Kai, masha Allah, ta haɗa. Dama abin da ake ta Allah Allah ta haɗa, yau ta haɗa.
Gashi kuwa.
Yanzu kai, duk abin da ake faɗa, na ji abin da kake yi da abin da kake shiryawa, wai akan sihirin nan ya dawo kan dan uwanka, shine wai har kai ne ma za ka ɗaga murya ka je ka ɗebo wa'annan yaran daga Lagos, wai ka ce wai da mu za ka yi. Kai shege fa na ƙauye fa, wallahi sai dai tsoron ma'aikaci, amma wallahi ko nan kai.
Kai, mu za ka rena wa hankali? Za ka dinga na ebo ƙananan yara, kai baka san suwaye waɗannan ba. Billahi lazi kisa suke a Lagos. Take.
To wanda ya fasa cikin kuwaye sai wani abu a nan gurin.
Bari fa. Kawai in za a yi, ni ban gane wannan magana.
Wa kake cewa?
Haka nake cewa. Ai
Kawai kake cewa? To shikenan, bari ka ga abin da za a yi.
Motar su muka fito.
Dan tsaya, dan tsaya, idan ba na fasa mai ciki ba.
To dan me muka shigo?
Mun je. Haka kake cewa?
Dan me? Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya.
Mun je. Kai, ba inda ba mu je fa a Lagos ba.
Shi wannan ya warware fuskar sa na gan shi wannan.
Hakuri, ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka.
Haba, ana tare, ana tare, me ya haɗa?
Ko ku ne wanda aka turo dama cikin garin nan?
Ba haka ne ba.
An daina irin wannan abin. Yanzu mutane kowa neman na kansa yake, ka yi haƙuri ka daina.
Ba na samun nutsuwa a Lagos ni sai na ga mutane 100 sun yi faɗa wallahi.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, kwantar da hankalinka. Ka yi haƙuri ka daina.
Amma in ma mu din ne ai dan mun isa ko dan saboda darajar kakin mu.
Kaki. To ka gane, wannan rigima ce fa da aka saba yin ta. Wannan mutanen sun raina mana hankali kuma kamata yi, amma ko wallahi za ta haɗa.
Ka yi haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Faɗa mai oga, ka faɗa masa.
Haka kuka ce ko?
Amma dai a yi haƙuri.
Ni akan Manu ba abin da ba zan ba wallahi, sai hankalinsa ya dawo jikinsa.